أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ta jama'ar musulmi, kamar yadda malumanmu suka yi ta bayani suna ɗora mu akan tsari na shirya, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, sun ce mu nanata alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, muna maka yabo, muna maka godiya. Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, Allah wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Muna yabanka, muna gode maka. Kai ka zaɓi annabawa manzanni ka aiko su don ɗora bayinka akan shiriya. Rusulan mubashirina wa munzirin.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس عليكم حجة، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Ubangiji da ya wajabta mana duk abin da za mu yi, ba dama wani ya bugi ƙirji ya yi gaban kansa, ya wani aiki ya ce ya yi addini, mutum bai isa ba. Allah ne mai shar'anta addininsa, shari'arsa, hanyarsa zuwa aljannarsa, mu bayansa mu bi, ya karɓa ya mana jin ƙai da rahama, ya shigar da mu gidan rahamarsa. Allah ka mana wannan baiwa. To tunda bai yarda da haka ba, ya wajabta ilimi, sai ya zaɓa cikin bayin nasa, ya ɗaga darajojinsu, ya ba su saƙo don su zo su karantar da duniya yadda yake so mu marbauta da abin da ya musu wahayi na shari'arsa. Wayannan annabawa manzanni dukansu ya ba su nagarta, kowanne a cikinsu yana da gaskiya, asidiku wal amanatu wat tablighu wal fatana. Da annabin Allah, manzon Allah yana da gaskiya, gaba ɗaya cikinsu ba maƙaryaci. Wal amanatu, duk annabawan Allah manzannin Allah suna da riƙon amana, gaba ɗayansu ba wanda yake ha'inci. Da annabawan Allah manzannin Allah suna isar da saƙon da Ubangiji ya aiko su da shi zuwa ga bayi iya inda aka aike su su je su isar. Ya turo wa'yansu gurin aikensu bai kai faɗin na wasu ba, wasu ma ya aike su a wata ƙabila guda, wasu ƙabilun bai haɗa da su ba. Kamar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da aka aiko shi zuwa gurin Yahudawa kawai. Da haka almajiransa na kiransa malam. Idan ya aike su wani garin sai ce in kun je nan ku wuce, sai kun je guri kaza ku isar da saƙo, don ƙabilun wannan ba a aiko shi zuwa gare su ba. Wayansu annabawan manzanni a gari. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, zuwa ga kowa da kowa, zuwa ga mutane, zuwa ga aljanu, fararen fata da baƙaƙen fata, mutanen gabacin duniya da na yammacinta da na kudu da na arewa da na kan kowace kusurwa. Dukkan annabawan nan manzanni sai Allah ya ce rusulan Annabawa ne, manzanni, jakadu da Allah ya aiko su mubashirina, wanda suke kawo labarai na faranta rai, su gaya wa bayi kowa ya kaɗaita Allah da ibada ya yi farin ciki don zai yi kyakkyawar rayuwa a duniya, kuma sai Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa, sai Allah ya ba mu masaukin farko cikin kaburanmu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka mana wannan baiwa. Ranar lahira kuma wanda duk ya yi imani, ya yi musulunci, ya bi saƙon Allah da ya aiko annabawa da shi manzanni, sai Allah ya ɗaga darajar musulmi, ya nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka nufa, Allah ka shigar da mu gida aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. To ya jama'a, da me Allah ya aiko annabawa manzanni? Da wa'azi ne. Sun zo duniya lokaci bayan lokaci, ya kawo shugabansu gaba ɗaya da littafi na Alƙur'ani mai girma, wanda ɓarna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Duk abin da mu talikai muke da shi na buƙata a fagen rayuwa duka Alƙur'ani ya zo da shi. Zo da haka ya zo da kammalallen saƙo, Alƙur'ani ba zai zama tsohon yayi ba. To saboda haka jama'a, sai Allah ya ambata al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya aiko shi da Alƙur'ani mai girma, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangijin Allah mai girma da ɗaukaka, wanda in ya bayar an samu, in bai bayar ba ba inda mutum zai je ya samo. Ya ba mu kambun daraja mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuntum khaira ummatin, ma'ana ya al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kun kasance ku ne fiyayyar al'umma ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar da ita don amfanin mutane duka. Amma ga dalili, ga sanadin zamowar ku mafiya alheri, wa'azi ne. Kuna wa'azi, ta'amuruna bil ma'arufi, kuna umartar mutane kowa zai yi abu ya yi abin da aka sani a ilmance cikin shari'ar Allah da ya aiko da saƙonsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da yadda za a yi al-ma'ruf. Gashi Alƙur'ani al-ma'ruf, ga fasara Alƙur'anin ta yankan shakku Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bayyana da bayanansa da aikinsa da tabbatarwarsa da yadda ya hulɗa, gashi nan cikin sirarsa. Watan hauna anil munkar, al'ummar musulmi ku ne mafiya alheri, kuna hana mutane abin da shari'ar musulunci ta hana, ta ce ba daidai ba ne. To kaga cikin ma'aruf, abin da aka sani cikin shari'a, jama'a, Allah ɗaya ne mahalicin kowa da komai. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa yake ba mu jama'a? Allah ne. Wanda Allah ya taimake shi ba mai mai da shi baya.
Wacce Allah ya taimake ta ba mai mai da ita baya, abinda Allah ya taimaka ba mai karya shi. Saboda haka shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, ba a bautarsa sai da abin da ya shar'anta. Ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dole mai koyi da shi, ba ra'ayi ba ne, ilimi ne. Allah ne ya bayyana mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Tabbas ya kasance gare ku ya al'ummar musulmi, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzo Allah gaba ɗaya, kuna da uswatun hasana, abinda za ku kwaikwaya a fagen rayuwa duka. In kun kwaikwaya kun yi abu mai kyau. Kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bin sunnarsa. Mu karanta Alƙur'ani, hadisi, mu fahimce su muna masu imani, mu sa cikin aiki abinda aka ba mu umarni mu iya ƙarfinmu, abinda aka hana mu mu nesance shi. Mun tashi mu yi dan Allah. To kun gani jama'a, a iya ganewarmu da tarihi da komai, akwai mutumin da ya isa ya taro mutane ba da ƙarfin iko ba, ba da ƙarfin kuɗi ba, ba wai don an haife ka ba ne, ba wai don kana wa mutum baran gida ba ne. A haɗu a wannan guri, malaman ma masu wa'azi, saboda guri ya cika ya bankara. Wani malamin dole ne ya tsaya can ƙarshe don masu zuwa jin sauraron sun riga shi zuwa sun cika gurin. Don Allah, ɗaya da ɗaya, in ba Allah ba, wa zai taro waɗannan mutane bayi irin wannan? Wadda duk ya san filin idin Ali Kazaure a Jos, Nigeria, ya san akwai katafaren fili. To filin nan ya cika tankam, kudu da arewa, gabar da yamma. Ba dai wanda muka gani kenan ba. To daga nan zuwa kilomita kaza kuma mata na nan dankam. Malam, mutanen nan su taru su yi tsit, wallahi ba wanda ya sai wannan abin sai Allah. Wa muke wa yabo? Wa muke godewa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, malama sun mana wa'azi. Mai masaukin baƙi Dr. Hassan Abubakar Dikko, Allah saka masa da alheri da shi da 'yan majalisarsa. Ni dai a nawa ganin na yaba wa ƙwazon da suka yi da aikin da suka yi. Jasawa ɗiban fari. Wato yanzu kaga Jasawa ɗin nan, ai maganar da faɗi. Akwai Jasawa ahalin sunna, 'yan Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Haka ne. Akwai Jasawa wanda su ba ahalin sunnan ba ne, kuma kowa da ahalin sunnan da wanda ba ahalin sunnan ba, an ce me addininka, ga mai aikin census ya zo, sai ce ni musulmi ne. Haka ne ko ba haka ba? To ko da ba ahalin sunnan ba ne, yana zaune a Jos, Yana cikin Jasawa ko baya ciki? To, a kuma Jos ɗin akwai Kirista ko babu? Yanzu Kirista mai zaune a cikin Jos, in an ce Jasawa, zai ansa ko ba zai ansa ba? Yawa, a Jos ɗin nan fa na tsammani akwai 'yan Shi'a ma. To, an tambaye shi, an ce masa kai menene, zai ce ɗan Jos ne. A Jos ɗin nan akwai Larabawa mazauna Jos. A Jos ɗin nan akwai Turawan Amerika, akwai na Ingila, akwai na Faransa, akwai na Jamus. Wai Bahaushe ya ce bariki zangon Bature. Akwai su ko babu? To, ni wani abu da yake bani sha'awa, yanzu taron nan da kuka gani na yau, wallahi ahalin sunna dai, mutumin Jos, mazanmu da mata, yara da manya, irin farin ciki da murna da ɗokin da muke yi da zuwanku ya jama'a, Allah kaɗai da ya halitta mu shi ya san iya yawansa. Ina yabawa ahalin sunna Jasawa masu saukar baƙi da gwargwadon samun su, manya da ƙanana, Allah ƙara mana albarka. Ku ce mun ɗaya. Akwai wanda kuma duk da aka zo rubutun census, ƙidaya jama'a, me addininka? Duka zai ce mu musulmi ne duka. Amma an kace musu kai ma ɗan Izala ne, ya ce a shi ba ɗan Izala ba ne. Ko babu? Ba na ce akwai su a Jos ba? To, irin wanda ba 'yan izalan ba, wallahi ni dai yawan mutanen da na san suna munna da zuwan baƙin nan, 'yan Jos, 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, 'yan Jos, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan Jos, wallahi ban san iya yawansu ba. Kuma suna ma'aikatanmu suka bi su har ƙofar gida, suna cewa to muna da baƙi za su cika, za su tumbatsa, watakila su kawo motar su ƙofar gidanku su ajiye. Harkar baƙo, wani gidan ɗan izalan bai sani ba, wani gidan ɗan ɗariƙan bai sani ba. Da Allah, mu maƙotanku ne, ku maƙotanmu ne, kada su zo su ajiye mota ku ga kamar an matsa muku. Sai ka ji ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya yana ce ai baƙi namu ne duka. Jama'a, mu 'yan izalar mun sauƙi baƙin ko ba mu sauka ba? A saukar baƙin akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya ko babu? To, Allah ka saka wa kowa da alheri. Allah ka keɓo bayi. Jama'a, cikin kwamitoci da suka je sanar da zuwanku, sun je sun sami shugabannin Kiristoci, 'yan kan ne, 'yan Katolik ne, 'yan kaza. Sai su je su to muna da baƙi daga ko'ina cikin Najeriya da waje, gashi Izala dawa da ke birni ne, za mu cika tankam da ikon Allah mu raba dare. Matasa ma sun ce sai gari ya waye. Kuma in gari ya waye mu ɗora. Ko kuma gashi Wani gurin da yake muna makwabtaka da shi, ranar Lahadi ku kuma za ku je coci-coci. To da Allah, ƙofofin cocin kunnan in kun ga an yi fakin mota, wallahi mu baƙin Allah ne, wallahi ba mu da niyyar cutar kowa, kar ku damu. Sai Kiristocin su ce, ai baƙin din namu ne. Wannan akwai faranta rai ko babu? To da mu ahalin sunna ɗin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, waye waye waye, da Kiristocin 'yan Katolik ɗin da 'yan Protestant ne kwa ne, da 'yan kokin da waye da waye, tunda ba haddace na ba. Wannan baiwa duniya saƙo da muka yi daga nan Jos na cewa muna zaune lafiya, ya kamata duniya ta yi koyi da wannan ko kuwa ta ƙi koyi da shi. Mun ba su haƙƙinsu, mun je mun gaya musu, sun ce sun karɓi baƙin, an zauna lafiya. Ya ku baƙi da kuka zo Najeriya da waje, wane layi ne kuka bi aka kyare ku a Jos? Allah mun gode maka. Wanda duk ya ba da haɗin kai aka saukar da baƙi lafiya, Allah ya saka da alheri. Allah ka keɓo bayi. Jama'a, ban ruwa mana. Jama'a, wato ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana albarka da alheri. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addininka na musulunci, hanya madaidaiciya. Ka sa mu rayu muna musulmi, ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi baƙuncinmu ranar tashar kyama, ka ɗaga darajojinmu, ka sa mu aljanna firdaus da rahamarka. Allah, duk wanda ba musulmi ba da wanda bai gane hanyar musulunci mai kyau ba, Allah ka buɗe mar ƙofa, ka haɗo bayinka akan neman yardarka. Mu gudu tare mu tsira tare. Allah, security Najeriya masu aiki don zaman lafiyar Najeriya, Allah ka musu albarka. Allah saka musu da alheri. Mai girma gwamnan jihar Filato yana goyon bayan wa'azin nan bisa ga masaniyata ni. Allah saka mar da alheri. Allah saka wa kwamishinan 'yan sanda da alheri. Allah saka wa 'yan sandan ɓoye, D mai ake ce DSS, Allah saka musu da alheri. Allah ya saka wa bijilanti da alheri. Allah ya saka wa ƙungiyoyin sa kai da alheri. Allah ya saka wa mazanmu da matanmu da alheri. STF kwamandojinsu na gaba da na baya sun tare muku hanya, sun kyare ku, Allah saka musu da alheri. A ina zuwa, ina zuwa. Addu'o'in nan da nake yi akan mambarin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna nake yi, wanda ya ƙunshi majalisar malamai da majalisar gudanarwa da majalisar 'yan agaji. To tunda kuka ce in ce 'yan agaji, to sai in ce Allah saka mana gaba ɗaya da alheri. To ya jama'a, wanda duk ba musulmi ba, muna kiransa zuwa ga addinin musulunci, addinin Allah, addinin gaskiya, addinin riƙon amana, addinin lafiya, addinin zaman lafiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, banda tarbiyyar musulunci Bayan da za ka tara ɗan adam a wannan taro ba a raba faɗa ba. Wa aka yanke wa aljihu? Babu. Wa aka raba tsakaninsa da juna faɗa? Babu. Wa ya zagi security? Babu. Waye wa security da sarakuna da shugabannin ƙasa addu'a? Ga mu. Allah ka taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ka taimaki ministocinsa na Allah da annabi. Allah ka taimaki 'yan majalisun dattijan Najeriya, ka raba su da kurakurai. Allah ka taimaki majalisar wato dokokin Najeriya, ka musu albarka. Ma'aikatan Najeriya, Najeriya ƙasar ilimi ce, ƙasar wayewa ce. Jama'a, gari ya waye, jama'a, tsoro ya yaye. 'Yan Najeriya, mu gode wa Allah, mu riƙe ƙasar Najeriya da kyau. Ma'aikatan ilimi, ku gyara syllabus, a sa magana tsoron Allah da karanta addini a ciki. In ba addinin Musulunci ba, wa zai wa mutane tarbiyya kamar wannan? Ɗan Boko Haram, ku tuba. Kasa ƙungiyar Boko Haram, in kana neman bagi daji, jama'a, waye isa ya canja babansa? Waye isa ya ce ba gyati masa ce ta haife shi ba? Tsakaninka da Allah, komai ƙauyancinka, komai gidajencinka, komai jahilcinka, kashe uwa ya halatta? Kashe uba ya halatta? Rushe ƙasa ya halatta? Idan ka rushe ƙasarka, ina za ka koma? Boko Haram, ku tuba. 'Yan Shi'a, ku tuba. Shi'a ƙarya ce. Boko Haram kafirci ne. Allah ya raba ku da ɓatan kai. Allah ya keɓo bayi. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙofar tuba na buɗe. Allah yana son mai tuba. Kada gaban kowa ya faɗi. Ina ragwagen samari 'yan kidnapping? Banda wawa ɗan kidnapping mara kai, kowa na yawo a gari, kowa na da shagonsa, kowa na da gonarsa, kowa na da dabbobin kiwonsa. Kai ka koma daji da daddare kuna rigima da maciji da kunama da duwu, ba dama ka kunna fitila, ga sauro. Ilimi ko jahilci? Wallahi duk wanda ya shiga kidnapping, yawancinsu masu ƙararren kwana ne. Yanzu ɗan kidnapping dai da yake ya shiga sana'ar, bai yi wata 2 ba an kashe shi, ba san iyakarsa ba. Ya samu kuɗi ya ba dama ya ci. Ka ɗauki ɗan adam ka ce ka ƙwace mar 'yanci, akwai bala'in da ya kai wannan? Me yasa muka yi wa 'yan tsalle-tsalle wa'azi, muka ce su daina sace mutane suna sayarwa? Ba sun zo suka ce wai za su sayar da fom, wai za su je a ɗauki aikin. Muka ce ƙarya suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Allah mai hana kunya ran gaskiya. Bayan na faɗa da kamar sati 3, sai ga wata mata 'yar Zamfara ce, an sace ta an kai ta ƙasashen Larabawa. Ta shiga rediyo ta kira sunan wane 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 wane, ta faɗi abin da take so ta faɗa. To an cuce ta. Ya dace a sace wa ɗan adam 'yanci? Jama'a, wa ya taɓa ganin mata mai ciki tana goyon ciki? Ni da kai, kai ma na tsaman da kai. Haka ne? Don Allah, mai ciki abin tausayi ce ko ba abin tausayi ba? Wallahi wata yarinya da aka gaya min, wata yarinya an mata aure ba da ta samu cikin fari, Na tsammani ba tafi kwana 4 yanzu da samun sauƙi mai ɗan dama-dama ba. Da aka je likita suka auna ta a Jude, sai suka ce ai ba wani ciwo ba ne, jinjirin cikinki ne yake shure-shure, yake shurin zuciyarki. Uwa da ket take numfashi ɗal ɗal ɗal. Bayan an cire ɗan, yanzu numfashin ya fara sauka. Ɗa ya shuri zuciyar mahaifiya, ta samu Allah ya taimaka ta haihu da kyar. Sannan a ce mutum ya ɗauki sanda ya daki wannan uwarsa, to ina zai shiga? Boko Haram, ku tuba. Akwai ɗan kidnapping ɗin da ake haɗa baki da shi a saci ubansa. Waccan hauka har ina? Akwai ɗan kidnapping ɗin da yake haɗa baki a bankawa gidansu a Anambra wuta, ko babu? Wani zai ce ya kace Anambra? Na ce a can aka fara. Duk wani ɗan kidnapping in ka gan shi a Yola ko ka gan shi abin nan, to ogansa daga Anambra. Su suka fara, ko ba su ba ne? Ko dan na ji haushinsu ne? Ya zan yin ji haushin mutanen Anambra? Ina da su Malam Ibrahim, shugaban malamai mai imani. Muna da su Sheikh Odoko, wanda tare muke yin mitin da su a Supreme Council for Islamic Affairs. Ani ba na kyamar Inyamurai, amma na kyamar laifin Inyamuri, ina kyamar laifin Bahaushe, ina kyamar laifin Bafullaci, ina kyamar laifin Balarabe, ina kyamar laifin Bature. Ina son Balarabe. Alƙur'ani da Larabci Allah ya saukar da shi. Shi a kutuba, zagin Alƙur'ani kafirci ne, sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. In ba munafunci ba, ya mutum zai ce bai yarda da Maka ba, amma wai ya tafi aikin haji wai da ƙasarsa daga Karbala? To ba ga Karbalan can ba, je ka Karbalan kai Makan a can. A gurin Allah akwai wata Maka a Karbala? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. من كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allahu Akbar. Wannan littafi, jama'a, sunansa me? Alƙur'anul Karim. Littafin wa? Zancen wa? Wanda ya saukar zuwa ga wa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Littafin Allah Alƙur'ani, zancen Allah Alƙur'ani, wanda ya saukar wa zaɓen Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. To a ciki ne fa Allah ya ce inna awwala baitin, tabbas farkon ɗaki na ibada, Baitullahi Alharam, wanda Allah ya kira shi, wanda ake kiransa Baitullahi tashrifan lil baiti, wudi'a lin nas, wanda aka sanya shi dan amfanin mutane duka, mai rabo ya kama. Lallazi bi Bakkata, wallahi shine wannan da yake Baka. Bakka, in kaga dama ka ce wa Maka Bakka, in kaga dama ka ce Bakka, daidai. Dala Sunan Bakka Senegal? Sunan Bakka Iran? Sunan Bakka Kano? Sunan Bakka Alkahira? Sunan Bakka New York? To wane sunan Allah ya ambata Alƙur'ani? Allah yana kuskure? To wallahi ba wanda ya isa ya canja Maka ta koma Kano, ba wanda ya isa ya canja Maka ta koma Masar, ba wanda ya isa ya canja Maka ta koma Iran, ba wanda ya isa ya canja Maka ta koma Senegal, ba wanda ya isa ya canja Maka ta koma ko'ina har abada. Yau ga Jigawa ma, Bahaushe ya ce Jigawa tarin Allah babu mai iya turewa, balle Maka. Allah ya ce mubarakan, mai albarka ne, wa hudan lil alamina, shiriya ce ga talikai duka. In ji wa? To wanda Allah ya ce mai albarka, shiriya ga talikai duka, ya zagi gurin. Shi'a kafirci yake yi, zakin Maka kafirci ne. Mutum ya tsine wa Maka, Allah ya ce mai albarka, kafirci ne. Shi'a ku tuba, ƙofar tuba na buɗe. Wanda aka ɗauke shi a duhu, to ku yi karatu, ku ga ɓarnar da take cikin Shi'a ta munana. In kuwa baka san mai zurfin ba, daidai ne a kama uwar mutum da yarsa, wani mutum ya zo ya ce ku riƙa aure sau biyu ko sau uku a yini. To kaga ba auren Islam ba ne, ko na Islam ne? Idan aka ce za ki iya yin auren maza biyu ko uku ko uku a wata, to idan aka sami ciki na waye? Sai uwa ta yi wa kenan? To Allah ya mana tsari. Kuma idan mutum ya shiga zagin mutum haka siddan, wallahi ko baran gidanka ka same shi ka zazzage shi ba dalili, a lahira Allah zai yi hisabi ya fitar da haƙƙinsa, ko akwai mai shakka? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna al'umma gaba ɗaya da za a auna imaninta da Sayyidina Abubakar, na Sayyidina Abubakar zai rinjaya. Sai Shi'a ya ce ransa ba zai kwanta ba sai ka zagi Sayyidina Abubakar. To Allah ya mana tsari. Sannan jama'a, mu dawo ga hukuma. Shefa mulki baya son tsoro, mulki baya son rashin ɗaukar shawara. Mutum ko kuwa mutum ya yi gaba gadi ga mansa idan Hassan Jingir na yayi wa'azi akan zakka, amma ba ni ne na ce a je a kafa kwamitin zakka da malaminmu ya mana faɗa, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, bayansa na ce a yi kwamitin zakka ba. To na tsaya na yi wa kai kaɗai gayya, ko na kira man Sa'idu, ko na kira Malam Nasiru, na kira sauran abokan aiki. To bayan wannan ma ba wai zuwa kawai suka yi suka rubuto suka kawo min ba, sai da na tara dukkan 'yan majalisunmu ga baki ɗaya, malaman jihohin na kaf, sai da aka zo muka karanta littafin tun daga farko har ƙarshe, kowa ya sa baki a ilmance kaza kaza, sannan muka zo muka ittifaki. Wataƙila wani ya ce to nawa ne aka kasa abin? Muka ce muka kasa abin da aka tattara maga Allah ya bamu, wanda ya yarda zakka tana cikin shika-shikan musulunci guda biyar ya bayar. To mun karɓa, majalisar sa'i ta karɓa, ya zama nasa kenan ko na al'umma a majalisar sa'i? To in ya zama na majalisa, za a iya kasawa a bayar da shi bisa ga yadda majalisar ta gani, ko ba za a iya ba? A musulunce za a iya. Sai aka ce to tunda in an karɓa, to ya za a yi raban? Sai aka ce to cibiya ta ƙasa, ofishin da nake aiki mai harka da ƙasa da ƙasa, a bashi kaso 35 bisa ɗari. Saura nawa?
Sai aka ce a ba jihohi, kowace jiha abinda ta tara 35 na ƙasa, 30 daidai na jiha. Saura nawa? Saura 35. Sai aka ce 20 na ƙaramar hukuma, 15 na reshi. A 100 saura nawa? To da yake Iblis hatsari ne, Allah ya mana tsari. Wallahi malam, jama'a, yaran nan duk da yake suna makaranta, ina son ka ban mutum biyu ga su nan a jere, bari muku mu gani, bari mu yi jaraba a gaban mutum miliyoyi. Malam, sunan kawa? Abdulsalam Abubakar. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Malam, gaya mun guda biyu. Shika-shikan musulunci guda biyar ne. Guda biyu. Aikin haji ɗaya, zakka biyu, saura nawa a biyar? Malam, kai kuma gaya mun guda uku. Azumi, azumi nawa kenan? Sai me? Sallah. Saura me? Sai tauhidi. Sai fara ya aje na gaba ɗaya ɗin tushen daga ƙarshe. Don Allah, ga su su ukun nan, akwai wanda bai iya ansa tambayar ba? To ku gaba ɗaya, shikan musulunci nawa ne? Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji ga wanda ya sami iko. Haka ne? Zai yiwu a yi musulunci ba tauhidi? Zai yiwu? Wanda ya ce ya yarda da hudun, shi zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, zai aikin haji, amma shi zai yi tsafi, zai yi shirka, zai bi bokaye, ina addininsa? Wanda ya ce a tauhidi ba zai yiwu a taɓa shi ba, shi ba zai yi shirka ba, shi ba zai yi tsubbu ba, shi ba da yaron boka ba ne. Ya ce a to tauhidi ya zauna, ya ce ya zauna. Sai aka ce to an yi kiran sallah masallaci, ya ce a shi zai yi tauhidi, zai yi azumi, zai je aikin haji in ya sami iko, zai kaza. Ya ce amma a ajiye ma sallah, shi sallah a dinga yi sau biyar, shi baya son ya tashi yana bacci. Ina da ya cire sallah ta ciru? Za ta ciru? Wani ya ce a to zai yi tauhidi, zai yi sallah guda biyar cikin dare da yini, to shi dai amma ana son a tafi da shi, shi fa ba zai zakka ba. Ina addininsa? In ya ce to zai yi azumi, zai yi tauhidi, zai yi sallah, zai yi zakka, ba zai yi azumi ba, ina addininsa? In ya ce zai yi tauhidi, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, amma ko ya samu iko, ya samu dukiya, shi ba zai yi haji ba, ina addininsa? To zakka za ta ciru? To bari gaya maka, kaga azumi, wallahi idan mutum Ramadana ya kama, ku duba ƙarfin azumi, to mutum baya da lafiya, ya zama yana da gyamban ciki, aka ce to ya bari sai ya warke. In ya zauna har ya bar duniya gyamban ciki bai warke ba, Allah ba zai kama shi da laifin rashin azumin ba, ya ɗauke masa. Amma ko yana da gyamban ciki zai bar sallah? Ko yana jin yunwa zai bar sallah? Ko ba shi da lafiya zai bar sallah? Saboda ƙarfin sallah. To duk ƙarfin sallah ta kai tauhidi? Yanzu ai sallah ba za ka iya yi a tsaye ba, sai a yi a zaune. In ba za a yi a zaune ba, ka kalli al-Irshad, man Sa'id ya faɗi yadda duk ake yi. Haka ne? To amma ka duba wani abu, zakka ita yanzu ƙaramin yaro wajibi ne a kansa ya sallah kamar babba? Sai dai ya yi ta tamrinan, ana ɗora shi a tarbiya.
Na biyu, matar da take haila ko ta haihu tana zubar da jinin biki, daidai wannan lokacin tana sallah? Idan mutum baya da hankali ya haukace, yana yin sallah a karɓa, yana azumi a karɓa? To amma zakka akwai ta akan namiji, akwai ta akan mace, musulma namiji, musulmi namiji, musulmi mai hankali, musulmi mahaukaci, duk da shi a zakka. Musulmi balagagge, musulmi yaro, duk da shi a zakka, saboda ƙarfin zakka. To sai ga mutum Allah ya ba shi wadata, ya ce ai shi ma ahli sunna ne, da shi aka yi wa'azin Kurgui a nan Najeriya, ai ana faɗa haka. Ya ce su ne ɗiban fari, da shi aka yi wa'azin Kurgui. Sai aka ce kwai, ai ya ci riba bana. Yanzu suwa ne samunsa ya kai miliyan 1000. Ko ba mai miliyan 1000 a 'yan izala? Sai aka ce to a miliyan 1000 ku tambaya zakarsa nawa. Na tsaman kuɗin da yawa. To a'a, wancan ya nisa. 'Yan miliyan 40 40 a izala akwai ko babu? Yanzu kaman a ɗin a ganin ka a samu 'yan miliyan 40 40 ɗan izala masu mutum nawa? A'a, kaddara dai mu ɗanji. To mu ce mu samu 100. Na san kun fi ai, amma mu ɗauka 100. Idan ɗan izala mai miliyan 40 40 a Jos sun kai 100, to zakar su a shekara miliyan nawa? Miliyan 100? Ta ni dai ban tsammani a masallaci 'yan taya nan da ake yi muke samu ana kawo zakka, ban tsammani mun taɓa tara ta miliyan 50 ba. Ina tsammani suna tarawa ne, sai daga baya za su kawo in ba su mutu ba. To a Kano guda nawa ne? A Kebbi, mutum ya je Kebbi ya ga baiwar Ubangiji. Najeriya da kanta duk da arzikinta da za ta tashi noman shinkafa yadda ta ce Kebbi, haka ne? To kowane ausiki 5 za a da 1 bisa 10 in shukawa aka yi ko tsatsi aka yi ya fito. Idan kuma ya ba da ruwa ne a raba 20. A zatanka za mu samu buhu dubu nawa daga Filatu na ɗan izala fa? Ne a zo wa'azi fa an ƙi ansa jama'a. Za a samu nawa? Me yasa kuka ƙi ansawa? Ko yana bugun ciki ne? Jama'a, wallahi gaskiyan nan in ba a gaya maka mama ko an gaya maka, gaskiyan nan gaskiya ce. Ko a biya a duniya ko a biya a gaban Allah, a tankaɗa wanda ya shiga wuta. Allah kiyaye mu. Ma Sa'id ya yi wa'azi a kan zakka. Zakka saboda hatsarinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai, wallahi wa'yansu sai da aka yi artabu da su akan zakka a sahabbai. Ku tambaye malama za su muku bayani dalla dalla. Allah ya sa shugabannin malamai manoma na fidda zakka. Allah ya sa shugabannin malamai masu kuɗi na fidda zakka. Allah ya sa shugabannin gudanarwa Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mabiya sunnar Manzon Allah, Allah ya sa sun gane akwai fidda zakka. Allah ya sa shugabannin yan izala, yan agaji suna fidda zakka. Amma fa idan ba a fitarwa, kai an yi abun kunya. In dai ba a fitarwa, an yi abun kunya. Amma ai za a koya wa mutum sallah, in yi tsayuwar sallah malam, in ka gani ka ce mala'ika. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa ba za a koyi zakka ba? Bayan wannan jama'a, tarbiya, duk matar da ta shiga zina ta cuci duniya gaba ɗaya.
Wata ba Amerikiya na gani an sa ta a waya, ta tashi tana nuna baƙin cikinta, ta ce ba bala'in da yake damun Amerika a yau kamar rashin uba ga 'ya'yan Amerika. 'Yar Amerika ce, ta ce ba su da uba, yawanci mazajen sai su bi matan su gudu, a rasa waye uba. Ta ce to mara uba wa zai marfaɗa? To wanda ba ya da mafaɗi ya ka gani, ya yi asara. Saboda haka ya ku mata, a tsare aure da kyau. Ya mu maza wanda muka riga muka yi aure, mu daraja auren nan, addini ne. Matanmu su ci da safe, su ci da rana, su ci da yamma, mu musu tufafi, mu daraja surukanmu da suka ba mu 'ya'yan, mu kyautata musu, amma fa iya samunmu. Liyunfiq.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Jama'a, musulunci ciyar da iyali dole ne, kowa gwargwadon ƙarfinsa. Umarni daga Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ya ciyar mai yalwata wanda Allah ya yalwata masa, ya ciyar daga yalwatarsa. Allah sarki, marabin doka Allah daban tausayi. Sai ka ga matan muloniya ɗan acaɓa na shiga da ita gargada, tana riƙe kariya da ƙarfi. To bai ciyar daga yalwatar da Allah ya bashi ba. Kai ne da motoci kaza a gida, amma cikin tafiyar iyalinka banda motarka. Hey, jefa mata ya takarda, gashi nan ki je ki tari ɗan acaɓa. Matan muloniya, liyun fi zu sa'atin min sa'atihi, ya gane ta? Ko kuma a cikin gidan mai hali ai ta cin garau-garau, sai riƙa cewa da Allah ya zo, nawa nawa ake sayar da mudin ƙaura, ga kuɗi ga yunwa. Bai fahimci liyun fi zu sa'atin min sa'atihi ba. Matan mai hali, ka ci mai kyau, ta ci mai kyau, ka sha mai kyau, ta sha mai kyau, ka yi tufafi da mai kyau, ita ma ta yi da mai kyau. To balle fa gyatumarka. Jama'a, akwai wanda yake dan tsaba jahilci, wai shi gyatumarsa sai a tamfar 5,500, matarsa ta 50,000. In hace gyatuma 5,500 a tamfa, matarka 50,000, ya ce a ai ita ta tsufa. Sai ku yi shiru don Allah ku mu ji, ko da daɗi ko ba daɗi mu daure mu ji. Daidai ne mahaifinka ba zai ci mai kyau ba, gyatuma ba za ta ci mai kyau ba, ba za su ɗaura mai kyau ba. A Islam haka ya yiwu. Mu gyara, ƙofar tuba na buɗe. Allah ka karɓi tubanmu. To hai, mace a musulunci 'yar gata, ina ma tana da biyayya. Allah baya san mata mai wa mijinta tsiwa. Allah baya san mata mai raina kyautar miji. Allah baya san mata mai zagin mijinta. Allah baya san mata mai ɓata tsakanin zumuncin iyayenta da mijinta na aure, ta je kullum gida ta ɓata mijinta. Allah baya son haka. Ku bi aure ya ku mata, ku yi gaskiya, ku daina wa mazanku sace-sace, ku yi daban da mata 'yan duniya mai zagin miji, Mai dukan miji, a wata ƙasar ma mai kashe miji. Na zaman Najeriya dai ba a samun mai kashe miji. Akwai, sai ka ce Turai a ƙasar nan. To wai yanzu mata an ta kashe mijinta, ina za ta shiga? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hana mu mugun ji da mugun gani. Ya ku matasa, ku daina auren sha'awe-sha'awe, ku yi aure a gidan tarbiyya. Kar ku ɗauko 'yar duniya, kar ku auri 'yar rawa, kar ku auri mai kallon Afirka 20 menene? Ayo, Arewa 20 menene? Idan ka ga yarinya na kallon Arewa 20 kaza, rabu da ita. In ba haka ba za ka kai wuta gidanka. Ko mace mai kalle-kallen banza ka aure ta ka kai ta gida. Ya dace? Za ta bi sunna, za ta yi ladabi ga miji, za ta kyautata wa iyayen miji. Allah ka raba mu da mata 'yan duniya. Allah ka ba mu mata managarta. Don Allah da mu mazan da mata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau. Allah ka sa gwamnatin tarayya ta saurari wa'azin nan. Sheikh Yusuf Sambo ya ja hankalin gwamnati akan ɗaukan security, soja, ɗan sanda da ma'aikatan tsaro, custom wane ne. Idan sun yi kyau, ƙasa za ta yi kyau. An taɓa samun ɗan sanda wanda baya da igiya biyu ya tsinci miliyan 15, ya ƙi ɗaukan ko kwabo, ya ba mai wannan. Yanzu idan da tun daga sama har ƙasa aka sami 'yan sanda haka, mutum komai sharrinsa ya isa ma ya yi Boko Haram ɗin. A soja ne ko? To kuma 'yan sanda, Allah kai yaro matsayin babba. An samu soja ɗan agajin Izala ya tsinci miliyan 15, ba shi da 15,000 a aljihu, ya ƙi ɗaukan ko kwabo, ya bayar. Sa addini na musulunci da tarbiyyar musulunci a syllabus ɗin Najeriya da sauran ƙasashen duniya ya wajaba ko bai wajaba ba? Ƙasashen Larabawa da yawa wayansu sun yi ɓatan kai. Na ga wayansu yara malam matasa suna saran wato makarantar jami'a a ƙasashen da suke wa iyayensu da shugabanninsu zanga-zanga, sai ka ga yaro maji ƙarfi yana saran katangar jami'a mai shekara 500, kan a haifi babansa da kakansa aka tsaya aka gina shi, kuma da gatari yana sarewa. Ina matashi a nan? Ina matashi ga mai sata iyayensa? Ina matashin da baya kiwo yana sata shanu? Ina matashi wanda yake dukar uwarsa, mai amfaninsa? Arzikinmu tare gaba ɗaya a duniya shine Allah ya ba ƙofar tuba a buɗe. Kidnappers ku tuba, ‘yan rawa ku tuba, ‘yan tsalle-tsalle ku tuba, ‘yan lashe-lashe ku tuba, ‘yan hasada ku tuba. Jama'a, mu tare mu yi karatu da sunan Allah, Allah zai yafe mu. Allah ka yafe mana. Allah, albarkar wannan tsayuwa, albarkar wannan bayi naka. Dai kai ne ka ba mu imani, kai ne ka ba mu musulunci, kai ne ka ba mu karatu kowa gwargwado gwargwado. Allah, duk halin da ake ciki, kai ne ka ba mu dauriyar da kowa zai ba da dukiyarsa ya taho wa'azi. Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwarmu muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka sa a ba mu littafin shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haurarmu da sauran jama'ar musulmi gabaki ɗaya. Allah ka tsare Najeriya. Allah ka tsare shugaban ƙasa.
Allah ka tsare mana gwamnoninmu na kirki. Allah ka tsare mana 'yan majalisunmu na kirki. Allah ka tsare mana ma'aikatan gwamnati na kirki. Wanda duk ya ɓatan kai, Allah ka dawo da shi kan hanya. Allah ka tsare mana matasanmu. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara mana taimako. Allah ya taimaki Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ka ƙare mu da imani. Allah ka ƙare mu da gaskiya. Allah ka ƙare mu da riƙon amana. Allah ka ƙare mu da cika alƙawari. Allah ka ƙare mu da tausayin na baya da mu. Allah ka ƙare mu da ganin girman na gaba da mu. Allah ka tsare Maka da Madina. Allah ka taimaki Sarki Salman bin Abdul Aziz, wanda duk yake gargar, Allah ka dawo da shi kan hanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafurur rahim.